Masu iya magana suka ce soyayya ruwar zuma, to amma a ɓangaren wannan tsohuwar kuwa soyayyar ta zama ruwan guba. Domin kuwa wannan mata ta shafe sama da shekaru 70 tana jiran masoyinta. To amma har yau masoyin nata bai dawo ba. Ku biyo ni don jin labarin yadda wannan mata ta shafa sama da shekaru 70 tana jiran masoyinta da kuma yadda ta zauna ba ta taɓa kwanciya da wani ɗa namiji ba har ta kai shekaru 103 duk saboda jiran dawowar masoyinta. A ƙasar Tanzaniya a wata 'yar ƙaramar ƙauye, a nan ne wannan mata mai suna Maryam Hussein ke rayuwa. Maryam ta bayyana cewa an haife ta ne a shekarar 1921 a wannan ƙauyen. Kuma iyayenta mutane ne masu ƙaramin ƙarfi. Iyayen nata manoma ne, kuma abin da suke nomawa baya isan su ya kai su shekara guda suna ci. Tun Maryam na ƙaramar yarinya take taya iyayenta aiki a gona, yanda suke rayuwa cikin talauci da kuma ƙuncin rayuwa. Bayan Maryam ta kai kamar shekaru 18 a duniya ne, kwatsam wata rana sai wani bature mai yawon buɗe ido ya zo ƙauyen nasu. Maryam ita ce ta ɗauki nauyin nuna wa mutumin lungu da saƙo na ƙauyen nasu, yanda a kwana a tashi har soyayya ta shiga tsakanin Maryam da baturen mai suna John. Maryam ta ce John shi mutum ne na daban wanda bata taɓa ganin irin shi ba, kuma ya nuna mata soyayya na gaske wanda bata san akwai irin shi a duniyan nan ba. Ya bata labarin ƙasarsu wanda a labarin shi ta fahimci ƙasa ne mai cike da damarmaki. Kuma ya mata alkawari zai aure ta ya tafi da ita ƙasarsu inda za su haifi 'ya'yansu su zauna cikin kwanciyar hankali da aminci. Kuma John ya koya mata hidiman noman rani wanda hakan ba ƙaramin taimakon ahalinta ya yi ba gurin ƙara samun yawan abinci. Wannan dalili ya sa mutanen ƙauyen gaba ɗaya suka fara girmama John. Wata rana kwatsam sai aka kira John daga gida yadda aka buƙace shi da ya yi gaggawar komawa. Nan kwa John ya tattara komatsansa ya yi gaba ba tare da ya yi wa Maryam bankwana ba. Maryam ta shiga tashin hankali mai tsanani yadda da farko ta ɗauka ya mata hakan ne don ya gwada haƙurinta ko za ta jira shi ko kuma za ta ci amanar shi ta yi aure bayan baya. Hakan ya sa manema da dama suka zo neman aurenta amma ta ƙi amincewa da su domin ita a tunaninta John zai dawo ya aure ta su tafi ƙasarsu da shi. To amma me, tun ana ƙirga watanni har aka fara ƙirga shekaru, babu John babu labarin shi. To amma Maryam bata cire rai ba. Har tsufa ya kama ta, kyanta gaba ɗaya ya tafi. Daga nan ne ta fara dana sanin wannan dogon jira domin kuwa tana cikin kaɗaici, babu miji, babu ‘ya'ya, babu jikoki. Maryam ta bayyana cewa duk da shakuwan da suka yi da John a wancan lokacin, ta yi ƙoƙari ta riƙe mutuncinta na ‘ya mace. Bata taɓa bari John ya kusance ta ba, domin kuwa al'adan garinsu ne dole mace sai ta yi aure kafin ta san ɗa namiji. Kuma haƙiƙa ta riƙe wannan al'ada da gaskiya, yanda gashi har ta kai shekaru 103 bata san wani ba. Tana kan jiran John ya dawo don su yi aure. Ta ce hakika John ya sa mata bururruka da dama a zuciyanta, kuma duk inda yake a duniya tana so ya san cewa ta riƙe mishi alkawari, kuma tana alfahari da wannan alkawari da ta riƙe mishi, domin hakan na nunin cewa ita mutum ce mai riƙon alkawari da amana. Maryam ta ce har yau bata cire ran cewa John zai dawo su yi aure ba. Duk da mutane da dama suna mata kallon mara hankali ko wacce bata san ciwon kanta ba, amma duk da haka bata cire rai ba kan cewa wata rana lallai John zai dawo, don yana son ta da gaske. Wannan shine hoton Maryam da John na gaskiya. To sai dai mu ce Allah ya dawo da John lafiya. Ku yi likin bidiyon sannan ku danna alamar subscribe. Na gode.